Zagon ƙasa ne yake faruwa.
Hajiya. Eh, kin ji daɗin abincin kenan. Ai, na ce miki wata ma tana na ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Allah ko?
Wallahi tallahi shi yasa muke ba da katon cokali saboda kai ya wuce makogaro. Saboda daɗin abincin wata kuma tana ci ta kare cokalin a bakinta. Wallahi tallahi. To ai na ga baki sha miyan da yawa ba. Wasu ko har cewa suke a ƙaro musu miya. Eh, to kok ɗin in buɗe miki? Ok, ba zan bashi ba. Bari dai kan cika ki da dogon surutu. Bari in ƙara matsawa in kika gama ci saboda in kina cin abincin nan ba za ki iya magana ba. Wallahi tallahi. Bari in je Hajiya.
An kira mun wancan.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Ba za a tura ma kuma wallahi sai dai mu ne yanzu mun daina amfani da POS. Sai dai in ki bani account wanda za a tura mu an yi so sai mu ta nan baya ko wasu masu POS sai in tura musu.
Naka
Eh?
Na haɗa ma da ladan dariyar da ka bani da.
Duka ni kaɗai Hajiya? Kai, na gode sosai wallahi, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Ni suna na Sadiya. Da ɗaukar ka kuma ce min Hajiya.
To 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 to, sannu Sadiya, wanda ya ma wannan kyauta ai dole a ce mai Hajiya. Allah sarki.
Samun lamban ka.
Okay.
Ko da wani abu ya tashi sai.
To ba damuwa. Suna na Ma'aruf. To na gode Hajiya. Na gode, na gode.
Ma'aruf.
Na saida.
Bari dai in gaya maka gaskiya. Hanyar da ka ɗaukan ma kanka ba daidai ba ne.
Kamayya.
Ya kamata ka bari.
Amma me yasa ka ce haka? Murmushi ne fa kawai na sa su na ba su dariya ne barkwanci shikenan suka mun wannan kyautar.
Eh, murmushi da barkwanci ko?
Wallahi kuwa.
Kana nufin murmushi da barkwancin ne yasa ta ɗauka ta baka wannan? Ina mai tabbatar maka lokacin da zaka fara kuka yana nan.
Kuka kuma?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana.
Abokina haka kaya ko? Wallahi tallahi kaya. Kaga wannan jeans din ma stock jeans ne.
Yanzu kai dan Allah dan Annabi, wai duk kuɗin da ka samu kaya ka kuma zuwa ka siyo? Kawai baka tunanin ka tura ko sisi gida?
Ka amma wallahi kana ban mamaki. To ai duk alherin da nake samu ta sanadiyar kayan nan ne da nake sawa. Kai ni fa in ga yamma ko na rantse da Allah ni na aiki a restaurant ɗin nan ba wai don in samu kuɗi in kai gida ba ne. A'a, don in samu wata hajiya in sace mata zuciya ko wata mai kuɗi ta yi wub da ni, na rantse da Allah kuwa.
Allah ma ba zai baka sa'a ba.
Lamarinsa ba
Saboda ƙudurinka ba mai kyau ba ne, ba wacce za ta so ka, a haka za ka gama.
Dan bakin ciki, idan Allah ya kawo sai ka hana.
Dala ɗan miƙo min remote ɗin.
Kai baka da hannu ne ba za ka ɗauko remote ɗin ba sai ni zan miƙo ma.
Kai, yanzu ƴar wannan magana da muka yi da kai har ka ji haushi? Amma kai dangin ku da kutare ne, ba a san irin fishin da za ka yi ba wallahi.
Ya ba zan ji haushi ba, ya ana fatan Allah ya kawo kai kuma kana cewa Allah kai ya kawo.
Oh, to in dai wannan ne, Allah ya baka haƙuri, Allah ya kawo. Amma ka sauya ƙudurin da yake zuciyarka.
Ƙudiri kuma? Wani irin ƙudiri? Ka ni fa ƙudiri na daidai yake ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ke ba a koya miki yadda ake amsa sallama ba ne?
Kai, idan kana mata kana nasara, baka isa ka gwada jahilar takamarka a kaina ba.
Lalle yau zan tabbatar maki da ni jahili ne.
Kai, Usman, Nabila, me yake damun ki? Me yake faruwa? Ya kamata ba ki tirsasa wa zuciyanki haƙurin zama da Usman a cikin gidan nan. Ya kamata ki gane cewa shine mijin da zan aura. Ki yi haƙuri da shi da daɗi da babu daɗi.
Nabila. Idan kin shiga ciki ki kawo min ruwa, ina jin kishi.
Na ka je ka zauna haka? Na maka kwalliya har sau uku fa, amma har ya goge baka dawo ba.
To ai mata irin ki ko ba su yi kwalliya ba kyawawa ne.
In kuma sun yi fa?
Shikenan sai su ƙara kyau.
Ko na ka maka ruwan da kaina?
Bari ta kawo.
Na iso. Eh, ina cikin mota ina jiran ka. Ka san babban abin da ya sa na neme ka?
Sai kin faɗa.
Dama ina so ne in gaya maka. Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Yanzu Hajiya, kamar ni ki duba yadda nake fa. Ai ke ba aji.
Kar ka kuma ce min Hajiya. Ni sunana Sadiya. Ka kira ni kawai da Sadiya ta. Gaskiya ina son ka, kuma duk duniya yanzu babu wanda nake ji ina so. Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu. Wallahi tun da na haɗu da shi zuciyata take ta bugawa tara tara. Shi kansa fa da na gaya mai ina son sa, da ya dubi aji na ya dubi girma na, kusan zuraye da gudu daga cikin motar. So ya fita fa.
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya min tausayi. Allah dai ya sa ki nuna masa kalan shedancin ki.
Ai kuma ina son shi. Ba zan taɓa nuna mai halina ba. Amma idan shi ya nuna min nashi halin, zan haƙura in bi da shi a hankali har sai na ƙarar mai da ruwan maƙogwaransa.
Dama akwai ruwa a maƙogwaro ne? Alaikum assalam.
Abin da nake so in ce yawun maƙogwaron zai ba Hausa wallahi.
Kai, kai. To shi ya shiga ibtila'i.
Ni fa yunwa nake ji.
Yunwa?
Yi wallahi.
Ha, bari na sa ni.
Ni wallahi gwara in je ni kicin din da kaina in dafa. Kafin yanzu ta dafa min ma lokaci ya ƙure da kai.
To amma me kike yi baki ci abinci ba?
Zumuɗi nake in zo in gaya miki abin da yake faruwa.
Wani abin yayi zafi.
Wallahi.
Ci wani magana fa da take. Da kin ɗau halina da kin huta.
Barkanki da warhaka, da fatan kin tashi lafiya.
Muddin ina tare da kai da tunaninka, kai ma ka san zan tashi lafiya cikin yardar Allah.
Yaushe za mu kasance a kusa da juna? Na daɗe da fahimtar wannan halin da muke ciki. Ya mun nisa, na fa jima cikin farin ciki idan ina kallon fararen idanuwanki.
Kowane lokaci muka rabu da kai, sai na dawo sai na fahimci ashe ba da kunnuwa nake sauraron muryarka ba. Komai ka faɗa zuwa yake zuciyata ya zauna. Sai na dawo gida na ta tunani yana yawo a ƙwaƙwalwata. Idan ka rabu da ni zan sha wuya.
Na tambaye ki?
Ina jin ka diya.
Kin taɓa ganin wanda ya rabu da jinin jikin shi kuma ya rayu?
Ko so ɗaya.
To ke jinin jikina ce. Idan har zan iya rabuwa da ke ba ni da amfani kuma ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa ba. Haba malam, ka san me nake yi ne? Ya ka musge mun wayata? Da Allah ban wayata.
Ba zan bayar ba. Na ce ba zan bayar ba. Wai kai dan Allah dan Annabi, wai kai wani irin mutum ne dan Allah dan Annabi? Tun ɗazu fa chat kake yi fa. Baka tashi kai sallah ba. Wai wanda kake chat nan da ita ma musulma ce kuwa? Ku ji tsoron Allah fa.
Ina ruwanka a cikin me ya shafe ka chat ɗin da muke? Ni dai ban wayata. Kaga in kana son ka bana shiga. Ni ma ba zan kakka shiga ta kawai kowa ya sha'ani shi, da Allah ban waya.
Haka kace?
Eh, haka na ce.
Haka kace?
Haka na ce. Kai ni fa na gane kana ta shiga rayuwa ta, ba ruwanka da ni, kowa ya kanka gaban shi.
Gashi.
Allah ya shirya ka. Allah ya shirya mu dai.
Zagon ƙasa sirrin zuciya yau so na kai wa ɗawainiya.
Ban san me yasa duk lokacin da muke tare da kai ba sai in ji gaba ɗaya na kammala. Ban san ina igiyar sanka za ta kai ni ba, amma ina fata idan ta kai ni kada ta dawo da ni.
Ko da wajen bai da daɗin zama?
Ai duk inda nake, in dai har kana tare da ni, to babu wani rashin jin daɗi da zai tasiri a wajen.
Ban san ta yaya zan misalta miki irin tsananin daɗin da nake ji ba. Gaskiya na kai ƙololuwa a soyayyarki. Ni gani nake soyayya da kike min kaman ba ta gaskiya ba ce, saboda ki duba yadda kike fa, ki duba yadda nake.
Kalli cikin idona, ka gaya min na yi maka kama da mayaudariya? Ko a gidanmu iyayena sun san cewar ba kowane abu ne yake burge ni ba, amma idan har na gani ina so, to in duk duniya za su taru su kushe shi ni bai dame ni ba.
Na gode ma Allah da ya bani masoyiyar gaskiya ta haƙiƙa kamar ki. Na daɗe ina addu'a da burin cewa Allah ya haɗa ni da wadda take so na na gaske. Ashe jinkirin da Allah ya min alheri ne, sai gashi Allah ya haɗa ni da zankaɗeɗiyar kyakkyawar budurwa kamar ki.
Ban gane ba.
Da na ce duk duniya ban ga mai son kai kamar ki ba, saboda ke fa ba ta inda Allah ya rage ki. Na rantse da Allah komai naki cif cif yake. Kina ji ko? Bari in koma wajen aiki na, ko kina so a kore ni ne? Bari in koma sai mun yi wa. Kin ji? Na gode, I miss you.
Zagon ƙasa ne.
Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Cinki ne yayi amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matsa kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata kin haka ba, ni mijinki ne ba. Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka daki ba. Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuka ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shine shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi, ki haƙuri. A so ba a fushi, komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.
Jini?
Kashe shi kika yi?
Maganinki.
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ganki wata kala.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce ai.
Adam, ka ce mini babu komai, amma ga shi nan fuskarka da jikinka ya nuna alamun akwai damuwa tattare da kai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa.
So makaho ne.
Soyayyan ku tana burge ni.
Zan yi
Wai ke Minal ne haka? Biki ga ina tare da mutane ba ne? Me yasa ke abu kamar 'yan secondary school?
Na yi alkawari da ke.
Kina hawa mun kai.
Me haka, ka san wanda ka riƙe kuwa?
Na sani Tima, wani banza ne gaja mara gali wannan ɗauke shi samaki wanda yake son shiga tsakanina ni da ke Tima.
Wannan halin da kake nuna ya yi halin yarinta da yawa, amma ba laifinka ba ne. Rashin tarbiyya ne da baka samu isasshe a gida ba, shi yasa.
Soyayya ce.
Birnin so, birnin so.
Ban ga dalilin da zai sa ki damu da mutumin da bai damu da ke ba a rayuwa.
Aliyu, stop it. I don't want to hear that from you again because I care about him. Adam, ba zan iya rabuwa da kai ba saboda ina.
So sanadi ne.
Zuciyata ba ta iya haƙurin rasa ki ba. A halin yanzu zuciyata kalma ɗaya tak take buƙatar ji, shine kalmar ina son ka. Dan Allah ki ce kina so na, Amatullah.
A kan ki a bar ni.
Kina min gizuwa idanuna. Hoton fuskar ki shike yawo ƙwaƙwalwata. Ina so mu kasance a birnin so ni da ke a koda yaushe a rayuwarmu.
Birnin so, birnin so.
Lalle na gane cewa in dai Adam yana nan a raye, sam Sima ba ta kula.
Adam. Adam.
Wallahi ba zan iya rayuwa da wata mace in ba ita ba.
Kawai a aikata masa.
Idan wani abu ya same shi, zuciyata ba za ta ɗauka ba.
Zana kare rayuwa. So sanadi ne. Ina son ki ki gane. Birnin so, birnin so.
Ban taɓa tunanin ranar nan za ta zo min cikin gaggawa ba.
Kin kasance wani ɓangare na jikina, Amatullahi. Ina son ki. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Saboda zuciya ta daɗe da kamu da son ki. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya idan ba ke ba, Amatullahi.
Amma ai ka san abokin kai na son ta ko?
Sima.
Hakika na yi nadamar abubuwan da na maka.
Na shige cikin
Ban taɓa tunanin cewa dakon soyayyar Adam nake yi ba. Don haka, dukkanin muradin raina, fata na, burina, soyayyar da take cikin zuciyata, na tattaro ta. Na dawo da shi zuwa ga zuciyarka.
Toshe ko an kira ba za na zo ba.
Babu wata kuɗin da zan ba da kawai.
Haka ka ce? To zan nuna ma.
Fine, ni ne fa. Ku je.
Birnin so, birnin so.